Mutane da yawa sun gina shafukansu, ma'ana feji na Facebook. To amma mutanen da suke amfani da fejin nan lokuta da dama ba su san kan cewa akwai wasu mutane da suke da control akan fejin su ba. Suna nan a matsayin admin, za su iya ɗauke maka feji ko kuma wani abu haka. Wani lokacin kuma kana zaune za ka ga ka siyi feji a gurin wani, sai tsawon wani lokaci sai ka zo ka ga kan cewa ai an sace wannan fejin da ka siya a gurin wani. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka ga duk wani admin da yake kan fejin ka wanda baka sani ba. Idan ka je ka duba wannan hanyar da zan nuna maka, za ka cire shi saboda ka guje wa satar feji da kake amfani da shi. Kuma wannan monetization din ya sa mutane da dama sun koma sun ƙara koyon wasu dabaru da yawa da za a iya cutar mutane, saboda me? Yanzu ana monetizing, kuma ko an ɗauke maka feji yana da daraja. So wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa, zan nuna maka yadda za ka cire duk wani mutum da yake bibiyar fejin ka ko kuma yake kan fejin ka yake da ikon sace shi. Mu shiga dan na nuna muku. To abu na farko da za ka fara, idan ka zo ka shiga cikin fejin ka na Facebook, idan kuka duba kamar haka, bari ku gani. In ka zo ka danna akan nan, kun ga wa'annan duka fejina ne nawa wanda nake amfani da su. Misali, sai na zo na danna akan feji na, ina nan gurin kawai sai ka zo kan nan sai ka danna. Kana danna sai ka zo kan professional dashboard. Kana danna a professional dashboard, sai ka zo nan gurin searching din, sai ka rubuta page access. Kai ka zo ka rubuta page access. Kun gan shi, gashi nan ya fito a ƙasa. Ni na yi ne shi yasa na ƙara ya ce min ya nuna muku a ƙasa. Idan ka zo kai searching, kun gani, da kai searching, idan ka kula kun ga page access, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akan page access, kun ga wa'annan su ne mutanen da suke managing wannan pejin. To zaka iya zuwa ka ga wani mutum daban a nan gurin, ko wanda ya siyar maka da account ɗinka na peji, ko kuma wanda kawai kuna tare da shi, wani ya zo ya shiga account ɗinka ka bashi admission, wani kuma ya zo ya shiga kan account ɗinka ka bashi admin baka sani ba. To idan kana so ka cire mutum, a kaddara wannan ne yake kan pejin nan, ban san da zamansa ba, ya shiga kawai, sai ka zo ka danna akan nan gurin. Kana danna, ga guri da aka rubuta remove page, remove from page, sai ka danna akai. Kana danna zai ce ka saka password. Kana saka password ɗinka zai cire maka wannan mutumin da yake bibiyar shafin naka ko kuma yake da access da shafinka a matsayin admin. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ina roƙon alfarma da kuma sharing, sannan ku follow shafi na da za ku dinga samun irin wayannan shirye-shiryen. Nagode.